Da farko za mu so mu ji suna.
Sunana Dr. Sabiu Adam.
Dokta, za mu so mu ji a matsayinka na likita, waɗannan shuhada ɗin da me kake tuna su ne, kuma me kake gani ya kamata 'yan uwa su rinƙa tunawa da su?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, na farko inda nake tuna wayannan matasa ko kuma shahidai shine matsayin wayanda suka rabauta, suka yi rigaye cikin al'amarin samun babban rabo. Muna kuma taya su murna akan haka, muna musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah Ta'ala ya sa ya ninninka ni'imar da suka tarar a wurin. Kuma muna tuna su a matsayin 'yan uwanmu wayanda aka zalunta, wanda kuma mun san an zalunce su akan tafarkin Allah ne. To wanda kuma kullum wannan yana tunatar da mu ya zamanto mu ma mu dake, mu jajirce domin na farko a ɗauka wa al'umma fansa, na biyu kuma mu ma muna fata Allah Ta'ala ya kai mu zuwa ga wannan matsayi irin nasu. Sannan kuma suna karantar da mu, kamar da ambata, jajircewa ta yadda za a kai ga muradi. Dama a tafarkin hanyar Allah ne. Wannan hanyar Allah kuma ta yunƙurin tabbatar da addinin Musulunci a wannan nahiya. To shine sai waɗanda ba su son addini ya tabbata suka afkar da shahada zuwa gare su. To tun da irin wannan tafarki suka samu shahada, to wannan abin yana tunatar da mu, mu ma mu jajirce, mu dake domin mu kai ga wannan shahada ko mu kai ga ainihin tabbatar Musulunci.
To akwai waɗansu darussa ne da za ka iya cewa misali an samu a matsayinka na likita daga yadda aka ko kashe su ko wanda suka yi shahada ko kuma irin raunukansu, tunda an yi waƙoƙi daban-daban waɗanda kuka kula da waɗanda wannan waƙi'a ɗin ta shafa?
Eh, darussa suna nan ga su masu yawa. Na farko, za ka ga cewa yadda su azzaluman suke buɗe wuta, to ba za ka yi tsammanin kaɗan ne za a iya samu su samu shahada ba. Kai ka za ka yi tsammanin mutane da yawa ne za a kashe. To amma sai ka samu, sai ka ga cewa kaɗan aka kashe. Wannan yana nuna maka cewa shahada ita zaɓin Allah ne. Yauwa, sai Allah Ta'ala ya zaɓe ka, to sai zamanto ka samu wannan babban rabo. Na biyu kuma, ga wanda aka raunata, za ka ga cewa yadda suke samun waraka cikin sauri, wannan ma darasi ne. Domin ba a tafarkin Allah ba, za ka ga cewa irin ainihin complication da ake samu a raunin da aka samu a wata hanya, to za ka ga ba a samun sauƙi da wuri. Amma irin wannan namu 'yan uwan da za aka raunata su, sai ga nan da nan Allah Ta'ala yana kawo sauƙi. Wannan ya tabbatar maka da cewa akwai hannun Allah ciki. Yauwa.